Tarihin Hausa da Hausawa a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV. Jama'a, a yau za mu duba tarihin ɗaya daga cikin manyan daulolin ƙasar Hausa, wato ƙasar Gobir, ko mu ce masarautar Gobir. Gobir masarauta ce da ta taka muhimmiyar rawa a tarihin ƙasar Hausa, musamman a farko-farkon tarihin ƙasar Hausa. Asalin Gobir dai an ce an kafa ta ne tun ƙarni na 11, kuma tana ɗaya daga cikin dauloli bakwai na asali, wato Hausa bakwai, wanda suka haɗa da Daura, Kano, Katsina, Zazzau wato Zaria, Rano, Biram da kuma ita kanta Gobir ɗin. Gobir ta samo asali ne daga ɗiyan-ɗiyan shekaru masu yawa. Masana tarihi sun ce Gobira suna ɗaya daga cikin asalin Hausa na farko. Sarkin Gobir shine na farko wanda tarihi ya hakikance shine Duma Ɗan Bawo, kuma shine ya kafa tsarin sarauta a ƙasar Gobir. Ko da yake kafin zuwansa akwai shugabanni da suke mulkar al'ummar Gobir, amma babu takamaiman tsarin sarauta sai da mahaifinsa Sarkin Daura Bawo ya tuttura 'ya'yansa zuwa ƙasashen Hausa domin kafa tsarin sarauta da shimfiɗa mulki irin na tsarin sarauta. Don haka aka tura Duma ya sai ya kafa tsarin sarauta a Gobir da kuma zama sarkin Gobir na farko. Tsohuwar daular Gobir ta kasance ƙasa mai faɗi, tana da iyaka da Agadez daga arewa a ƙasar Nijar ta yanzu, da kuma Zamfara daga kudu, da Mayali daga gabas, da kuma Konni daga yamma. Wannan ya nuna irin girman da wannan daula take da shi tun kafin zuwan Turawa da kuma kafin jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo ma. A wannan lokaci Gobir ta kasance cibiyar kasuwanci, soja da sarauta mai ƙarfi a ƙasar Hausa. Daga ƙarni na 16 zuwa ƙarni na 18, Gobir ta zama ƙasar Hausa mafi ƙarfi wajen soji, wato dai mayaƙa. An santa da jarumtaka da yawan yaƙi, saboda haka sauran daulolin Hausa irin su Katsina, Zazzau da Kano suna yawan shakka da kuma haɗa kansu don tunkarar ƙarfin Gobir. Mayaƙan Gobir sun yi fice wajen kare daular su da kuma mamaye wasu yankuna. Daular Gobir ta fuskanci babban rikici a lokacin mulkin Sarki Bawa, wato dai Bawa Jangwarzo. Wannan rikicin ko ya samo asali ne daga saɓanin da ya kunno kai tsakaninsa da Shehu Usman Ɗan Fodiyo, wani Bafulatanin malami mai yaɗa addinin Musulunci. Shehu ya kasance yana wa'azi da kira zuwa a tsabtace Musulunci da adalci, amma sarakunan Gobir, musamman bayan daga Bawa ya bar sarauta ya rasu, irin su na Fata da Yunfa, sun ƙi amincewa da wannan sauyi, suka fara gallaza masa da mabiyansa. A shekara ta 1803 Sarkin Gobir Yunfa ya hau mulki, kuma yana da tsananin adawa da wa'azin da Shehu Ɗan Fodiyo yake yi. Ya kori Shehu daga Dagel, wato dai wani gari da yake ƙarƙashin ƙasar Gobir, wanda hakan ya zama abin da ya kunna fitilar jihadin Fulani ƙarƙashin Shehu Usman Ɗan Fodiyo. Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya tara dangin Fulani da wasu Hausawa masu ra'ayin gyara da kawo tsari na cikakken addinin Musulunci. Suka kafa rundunar jihadi wacce ta fara da yaƙe-yaƙe da Gobir da wasu masarautu. Duk da cewa Gobir ta fara da wasu nasarori musamman a yankin Tsuntsuwa, daga baya mayaƙan Shehu Usman Ɗan Fodiyo, wato almajiransa, sun yi nasarar mamaye Alƙalawa, wato babban birnin masarautar Gobir, inda fadar masarautar Gobir ɗin take, a shekara ta 1808, inda suka kashe sarkin Gobir Yunfa. Bayan faduwar birni, wato birnin Alƙala, babban birnin masarautar Gobir, ba duka Hausawan Gobir suka yarda da mulkin Fulani na jihadi ba. Wasu daga cikin manyan sarakunan Gobir sun tsere zuwa arewa, inda suka kafa masarautar Gobir ta Tsibiri, wadda a yanzu take cikin ƙasar Nijar a yanzu. Wannan ƙaramar masarauta ta ci gaba da kasancewa mai hamayya da daular Sokoto, tana da nata sarki wanda ake kira Sarkin Gobir na Tsibiri. A cikin shekara ta 1975, a 'yan shekarun nan, wani sabon ci gaban kuma ya faru tsakanin Gobirawa, inda aka kafa Sarkin Gobir na Sabon Birni a yankin arewacin Najeriya cikin jihar Sokoto a yanzu. Wannan sabon tsarin gargajiya ya ci gaba da riƙe mutunci da martabar tsohuwar daular Gobir.
Da kuma haɗa kan al'ummar gargajiya ko kuma al'ummar Gobirawa ƙarƙashin tsarin sarauta ɗaya da kuma tsarin al'adunsu. Gobir ta taka rawa kuma ta taka rawa matuƙa wajen shimfiɗa harshen Hausa. Addinin Musulunci ya samu karɓuwa daga baya tsakanin Gobirawa sosai, kuma da Gobir ta taka rawar gani wajen shimfiɗa tsarin al'adu da harshen Hausa. Har ma ana ganin cewar Gobirawa ne suka fi riƙe al'adun asali na ƙasar Hausa. To dai a taƙaice, daular Gobir tarihi ne cikakke, kuma yana nuna yadda wata masarauta za ta iya kai ƙololuwar ƙarfi ta soja kamar Gobir, sannan kuma ta rushe sakamakon rikici da rashin daidaito tsakanin shugabanni da al'umma. Amma har zuwa yau Gobir na ci gaba da kasancewa cikin tarihin rayuwar Hausawa, kuma Gobirawa suna ɗaya daga cikin muhimman mutane da suke ake kallon su a matsayin cikakkun Hausawa, musamman ta ɓangaren riƙe al'adu da harshen Hausa na asali. To jama'a, wannan shine takaitaccen bayani akan matsayin ƙasar Gobir a tarihin ƙasar Hausa. Sai ku biyo mu a wani shirin domin jin mu da wata masarautar daga cikin masarautun ƙasar Hausa guda bakwai. Mun gode.